أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure. Ya za mu tsara iyalinmu su zama sun tafi daidai da karantarwar Alkur'ani, daidai da karantarwar manzo da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan halascin namiji ya kalli macen da zai aura ko ta kalle shi, amma da sharaɗi na cewa mene? Ya zama zai aure ta ne. To yau ruwaya da za mu kawo shine shi ma sharaɗi na idan zai kalle ta, bayan sharaɗin zai aure ta kuma ya zama ba da nufin jin daɗi ba. Idan ya zama za a samu talazzuz, jin daɗi a rai, nan ma haramun ne, ba zai kalle ta ba. Shine ruwayan mu ta yau. Kenan akwai sharaɗi na cewa ya tabbatar zai aure ta. Akwai sharaɗi na biyu shine mene? Ya zama ba da nufin talazzuz ba, wato jin daɗi. Shine ke cewa mene? Taqyidu adamu talazzuz, wato an sa kaidi na rashin jin daɗi, domin za a samu wannan, wato kallanta zai motsa mai sha'awa ya ji daɗi, to bai halatta ba. Qala al-imam Sadiq alaihi salatu wassalam, Imam Sadiq yana cewa hina ma ila anin nazari ila sha'riha wa mahasiniha, lokacin da aka tambayi Imam, shin ya halatta mutum ya kalli gashin wadda zai aura? Shin ya halatta mutum ya kalli gurare na kyau na jikin wadda zai aura? Da aka tambayi Imam sai ya ce, ƙala, sai Imam yake cewa la ba'sa bi zalika, babu laifi akan haka. Ya halatta mutum ya kalli gashin wadda zai aura, ya halatta ya kalli gurare na kyau na jikinta wanda zai aura. Na gaya muku a can tun farko banda al'aura. Iza lam yakun mutalazzizan, amma da sharadi, inji Imam, in ya zama ba zai ji daɗi da hakan ba. Kenan idan da a ce mutum zai ji daɗi da hakan, to bai halatta ba. Don haka sharaɗi na kallon wanda zaka aura su ne abu guda biyu: ya zama dai a zuciyarka dama aurenta zaka. Sharaɗi na biyu kuma ya zama mene? Ba da nufin jin daɗi za ka yi wannan kallon ba. Da haka idan aka samu ɗaya daga cikin sharaɗin nan ya rushe, to bai halatta ka aure ta ba. Kamar a ce yanzu da nufin auren ta za ka yi, amma kuma ka kalle ta da nufin ka ji daɗi, yanzu bai halatta ba ka kalla. Ko kuma ya zama mene? Ba da nufin jin daɗi za ka kalle ta ba, amma kuma ba da nufin ba auren ta kake so ka yi ba, shi ma nan bai halatta ba. Don haka sharaɗi guda biyun nan su za ka cika sannan mutum ka aure mace: ya zama da nufin aure, sannan kuma ba da nufin jin daɗi ba. Ina fatan an gane wannan. Su ne sharuɗɗa da ya halatta mutum ya kalli wadda zai aura. Insha Allah za mu taƙaita a nan, a karatu na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.